A Jos asasawa a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya ji kansa da rahama, ya kai haske kabarinsa, da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fata Allah Ubangiji ya ji kansu da rahama. Wanda yake jagorancin wannan ƙungiya a halin yanzu a Sheikh Sani Yahaya Jingir, muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya taimaka masa, ya jagorantar da shi ga wannan al'umma, ya ba shi nasara, ya ƙara masa haƙuri, ya ƙara masa juriya da faɗin gaskiya da jajircewa akan gaskiya, da shi da mataimakansa da majalisa na agaji da na gudanarwa. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙarfafe su, ya ƙarfafe mu da wannan tafiya. A jagoran wannan tafiya a halin jiha ta Adamawa State, wanda yake ƙarƙashin a Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta, muna fata Allah Ubangiji ya ƙarfafe shi da mataimakansa ta ɓangaren agaji da na gudanarwa. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙara mana nasara. Ba tare da tsawaitawa ba, abin da zan ja hankalinmu a nan shine da farko lura da wannan karantarwa da na saurara kuma na hangi fa'idodin da ke ciki. Ina farin cikin waɗanda suka halarci wannan wuri suka saurari wannan, kuma ina yi wa waɗanda ba su halarta ba baƙin ciki saboda sun rasa wani karantarwa mai fa'ida. Saboda haka da wannan dalilin ina jan hankalin kaina da kuma ina jan hankalin iyayen yara da wannan karantarwan da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta asasa take kiran domin a karantar. To wannan fa'idan da ke ciki ba ɗan kaɗan ba, domin me jami'an tsaro suna gogoriyo, suna kama 'yan samarin da ake ce musu 'yan shila da bindigogi da menene, ana farautar su. To wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ai aikin da suke yi kusan ya ɗara nasu, tun da su ƙananan yaran suke hana su aikatawa. Duk yaron da yake ƙarƙashin wannan tafiya ba za ka same shi a 'yan shida kaza kaza ba. To wa'yancan idan ƙananan gabaki da Allah ya ba mu nasara sun ɗauki wannan karantarwa, ba a same su cikin 'yan shida ba, ba a same su cikin miyagun ayyuka ba. To wayancan 'yan sanda sun kakkame waɗansu, waɗansu sun girma sun mutu, ina za a same su kuma sun ƙare. Allah Ubangiji ya ƙara mana nasara. Saboda haka ina kira ga iyayen yara da kuma mu samari a matasan, dukkan lokacin da aka yi wannan kira, da Allah mu yi ƙoƙari mu jawo yaranmu, ‘ya'yan makwabtanmu, wanda duk muka iya jawo su zo su saurari wannan karantarwa, domin karantarwa ne mai fa'ida. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah Ubangiji ya saka masu da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah sa ka da alkhairi. To wanda za mu gayyato domin gabatar da jawabi a taƙaice shine mataimakin daraktan agaji na jihar Adamawa, Alhaji Ibrahim Jalo, zai taso ya gabatar da jawabi a taƙaice a madadin iyaye. To, lura da baya kusa, za mu gayyaci shugaban kwamitin lura da masallatayya na jihar Adamawa, Malam Muhammad Imam Jibrin, Imam Muhammad Jibrin, ya zo ya gabatar da taliki kan muhadara da aka gabatar. Akaramakallahu, falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، يوم المسلمين، السلام عليكم. Alhamdulillah, muna ƙara gode Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya tara ma wannan masallaci mai albarka don sauraron faɗakarwa akan ‘ya'yanmu da jikokinmu da kuma malamanmu. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Alal haƙiƙa, ‘yan uwa musulmai, malamai sun gabatar mana da wa'azi mai faɗi kuma akan abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyya shine karantar da yaro abin da bai sani ba tun yana ɗan ƙarami, abin ya ɗoru a cikin zuciyarsa, ya tabbatu har ya kai ga matsayin ya zama mutum. To tarbiyyar nan fahimta ta kala biyu ne. Akwai wanda Allah da kansa yake tarbiyyantar da su, su kuma in Allah ya tarbiyyantar da su, su tarbiyyantar da sauran mutane. Idan kai misali da tarbiyyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya tarbiyyantar da shi, ya kuma ba shi annabci da manzanci, shi kuma ya ci gaba da tarbiyyantar da sauran mutane. In kai la'akari da Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ne ya tarbiyyantar da shi, hasali ma iyayensa masu bautar wani Allah ne. Bayan Allah ya tarbiyyantar da shi, shi kuma ya ci gaba da tarbiyyantar da sauran mutane. To yanzu mu hali da muke ciki, idan ka lura da Luqmanul Hikima, lokacin da Allah ya bashi wannan hikima da ake ambato a cikin Alƙur'ani, wasu malamai sukan ce annabi ne mursali, wasu kuma malamai suka ce ba annabi ba ne, saboda kasancewarsa shi baƙar fata ne. To amma dai malamai sun fi rinja akan lallai annabi, saboda baƙar fata ai ba illa ba ne, launi ne, haka kuma Allah ya bashi wannan launi din. Kaga da Allah ya tarbiyyantar da shi, sai shi kuma yake tarbiyyantar da ɗansa, inda yake gaya wa ɗansa, ya bunayya aqimis sala, ya kai ɗan ɗana, sai yayi tasgirinsa, ya kai ɗan ɗana, yana nuna yaron bai kai matsayin baligi ba. Aqimis sala, ka tsaye da sallah. Kuma tsaye da sallan nan ita ce bayan kalmar shahada fa sai tsaye da sallah. Idan ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma tsaye da sallah. Annabi Luqman al-Hikima ce masa, ya bani ya aqimis sala wa amr bil ma'ruf wanha 'anil munkar, ya ce wasbir ala ma asabak. Ka tsaye da sallah kuma kai umarni da kyakkyawan aiki, kai hani da mummunan aiki, kuma kai haƙuri da abin da zai same ka ƙarƙashin wannan aiki. Ashe kaga aikin nan da malamanmu suke yi, tarbiyyar nan da ake mana, to akwai buƙatar mu yi haƙuri wajen tarbiyyantar da ‘ya'yanmu, wajen renon hankalinsu da renon tunaninsu da bin su a hankali a hankali. Yanzu kai za ka yi la'akari a wannan masallaci, kaga mafi yawa suna kwanci ma, haka ne? Amma in idonsa biyu, wallahi ƙwaƙwalwarsa tana fikin ɗin abun, tana ɗauka, saboda shi ƙwaƙwalwarsa kamar zane ne akan dutse, abin da yake ji in ya zanu ya zanu kenan, baya manta shi. Ko da ya girma kai shekaru, kamar a sa ƙura ne akan zanen akan dutse, sai ƙura ya lulluɓe shi. To lokacin da hankali ya shigo masa, kamar an tankaɗe ƙuran kenan, sai kuma abin ya dinga dawowa, abin ya zauna cikin hankalinsa. To muna fata Allah maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaƙa. Iyaye mu yi haƙuri. Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu masu kiwo ne, kuma kowa za a tambaye kiwon da aka bashi. To in ku za a tambaye mu kiwon da aka bamu, ƴaƴanmu suna ciki, matanmu suna ciki, malamanmu suna su kiwon yayi faɗi, akwai ƴaƴansu, akwai matansu, akwai mu kanmu mabiyansu kuma. Sai aka ce kuma su yi haƙuri, wannan aikin da suke akwai matsala a ciki.
Wani za ka gaya masa amsar ka shine bakar magana. Wani za ka gaya masa kai tayi kai tayi kamar ka buɗe kwakwalwan ka sa masa, amma baya shiga. To sai ka yi haƙuri, lokacin da Allah ya so abin ya shiga sai kuma ya shiga. Da fatan Allah ya mana muwafaka. Wayanda suka gabatar da wayannan darussa, Allah ya ƙara ilmin su albarka, Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu haƙuri da juriya, Allah ya ɗorar da wannan aiki. Alal haƙiƙa mu mun yadda mu muka sha wutar izala, amma yanzu mun haifi ƴaƴan ƴan izala, ƴaƴan ƴan izala muka haifa. Su ba su sha waccan wutar ba. Su yanzu addini suna bin sa cikin sauƙi, ba matsala ko ta sisin kwabo. Yanzu ƙoƙari iyaye suke ka gane abin da iyayenka suke kai gaskiya ne, ka ɗoru a kansa. Wannan shine wahalar da ake yi. Amma mu da lokacin zuwan izalan to baƙar wahala ne, babu irin wahalar da ba sha ba. Saboda haka muna fata wahalar da malamanmu suka sha, wahalar da mu muka sha a ƙarƙashin wannan kira, ku ƴaƴanmu Allah ya taimake ku, ku ba ku sha wannan wahalar ba. Allah buɗe kirazanku, Allah ya sa ku dinga tafiya akan hanyar da muke tafiyan nan har ya kai ga matsayin ajalinmu, ku kuma ku ɗoru a kai. Da fatan Allah ya mana muwafaka, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Mun saurari taliki daga bakin shugaban kwamitin lura da masallatai na jihar Adamawa, Malam Muhammad, Imam Muhammad Jibrin, Allah ya saka da alkhairi. A mai gabatar da taliki na gaba shine za mu gayyaci sakataren majalisar malamai na jihar Adamawa, Ustaz Salihu Dauda Harun, ya zo ya gabatar da taliki a taƙaice. Akramakallahu, falyatafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddare mu ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu na Ahlus Sunna domin gabatar da gagarumin aiki na addinin Musulunci, ɗaya daga cikin hanyoyi na karantar da 'ya'yanmu tarbiyya ta Musulunci da kuma ɗora su a kan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake gudana ƙarƙashin kwamitin kula da wa'azin matasa na jihar Adamawa bisa umarnin shugaban majalisar malamai ta jiha Sheikh Musa Abdullahi, domin ganin wannan aiki ya tabbata kuma an samu gagarumar nasara. To ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan haɗuwa tamu albarka, wazuzzukan da malamai suka gabatar da jan hankali, to Allah ya tasirantar da shi a cikin zukatanmu da na 'ya'yanmu baki ɗaya. Ina gabatar da addu'a ga jagoran wannan ƙungiya ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda yake aiki ba dare ba rana, cikin damuna, cikin rani, cikin zafi, cikin sanyi, a kowane lokaci a cikin aiki ake. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki malam, ya ƙara masa nasarori kuma ya ba shi kariya daga abokan gaba. Allah ya ƙara ɗaga darajan wannan ƙungiya ya kai ta inda ba a yi tsammani ba, tare da mataimakansa baki ɗaya. To kuma ba za mu manta da wanda ya assasa wannan ƙungiya ba, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda ya kafa wannan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce har yanzu Allah ya sanya ƙungiyar albarka, bata tsaya ba, bata mutu ba, sai ƙara ci gaba take yi. Musulunci yana ƙara yaɗuwa a faɗin duniya baki ɗaya. To muna roƙon Allah ya ji kan malam da rahama, Allah ya gafarta masa da sauran malamai na sunna magabata. To bayan haka, ina cike da farin ciki wa'yanda Allah Madaukakin Sarki ya ba su dama Da iko suka halarci wannan taro na yau, wanda a tunaninmu haɗuwanmu zai kai ga an cika wannan masallaci har waje da iyaye da ‘ya'yaye na Ahlus Sunna da shuwagabanni mataki na jiha, ƙaramar hukuma, rassa da masallatayya. To amma sai ya zamanto wasu ne Allah ya ba su dama suka halarta. To yanda muka zo wannan taro na alkhairi, muna fata Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana, kuma ya ba mu ladan wannan zuwa da kuma ladan abin da muka saurara. Alal haƙiƙa, tsarin da aka ɗauko na tarbiyyantar da ‘ya'yanmu, mu ɗora su a kan turba na gari, wanda duniyar yau tarbiyyan ‘ya'ya, musamman ma matasa da suke tasowa, ya gurɓace da munanan abubuwa, wanda ya kai ga ko ina ka shiga za ka ji ana kuka na rashin tarbiyya, kuma waɗanda za a fara kira su ne matasa, maza da mata. To amma bisa tunani da shugabanmu ya yi, shugaban majalisar malamai na jiha, ya za a yi a ceto yara daga faɗawa cikin wannan musiba? Shi ne tsara wannan hanya na tara ‘ya'yayenmu gaba ɗaya, a faɗakar da su, a yi musu wa'azi, a nuna musu hanya mafi kyawu, a nuna musu girma da ɗaukaka na Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala mahaliccinmu baki ɗaya, bauta masa, kaɗaita shi cikin ibada, da kuma koyi da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine bin sunna, da kuma sanin haƙƙin iyaye da yi musu biyayya, da kuma tausayin juna da soyayyan juna da taimakon juna a tsakaninmu. To ya sa aka shirya wannan aiki, kuma gashi yana gudana. To iyaye, wannan wata makarantarwa ce ta ƙara taimakawa wajen tarbiyyan ‘ya'ya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inganta cikin hadisi, ya bayyana mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkanku an ba ku kiwo, kuma kowannenku abin tambaya ne game da kiwon nan da Allah ya bashi. Daga cikin abin da Allah ya ba mu kiwo shine ‘ya'yaye, haƙƙin ‘ya'yayenmu. Allah ya lizimta mana mu kula da su, mu ciyar da su, mu tarbiyyantar da su, mu koya musu addini, mu koya musu zamantakewa mai kyau. To wannan hanya ƙarin taimako ne a gare mu. Wajibi ne mu ba da goyon baya da haɗin kai, mu mu halarta, kuma ‘ya'yanmu mu kama hannayensu mu zo tare da su, suna ji suna gani, ga mu gabansu, ga su nan a gabanmu, domin su ƙara tabbatar da abin da ake ɗora su a kai alkhairi ne. Bisa jawabai da ya gabata a nan, mutum ba zai yaro ba zai iya gano abin da ake nuna masa yanzu ba, sai nan gaba tukunna zai gane alkhairin wannan aiki. To muna fata Allah madaukin sarki ya ƙara muku shiriya, ya tsare mana halayenku da ɗabi'unku daga dukkan abin da zai gurɓata muku su. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa gwiwa na iyaye domin su ma kansu su gane alkhairin wannan aiki. Kowa yana iya ajiye shingulansa, dududu abin da za a haɗu a nan ba zai wuce awa 1 zuwa awa 1:30 ba, an riga an gama. To muna fata Allah ya sanya wannan taro albarka, yanda aka fara Allah ya sa a gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Allah saka da alkhairi. To abu na gaba ko kuma na kusa da ƙarshe shine za mu ainihin gayyaci jagoranmu kuma shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, a Sheikh Musa Abdullahi Jimeta, wanda wannan aiki ko wannan muhadara yana gudana ne a ƙarƙashin kulawarsa haɗe kuma da 'yan majalisunsa baki ɗaya.
Da muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Akramakallahu, falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam ga mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Lahadi 26 ga watan Zulƙa'ada, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da 4 ga watan 7, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021, wanda Allah ya ba mu ikon haɗuwa a cikin wannan masallaci namu na biyu a cikin wannan gari na Jimeta a wannan jiha tamu ta Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, tare da malamanmu na tauhidi da suka koma ga Allah. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu maza da mata da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai. Allah ya ji kansu da rahama. Mu da muke raye a wannan lokaci muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka, ya kuma ƙara mana taimako da gudunmawa. Allah ya ɗora mu akan daidai, musamman ma shugabanmu na wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah wannan malami namu, shugaba namu, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara masa taimako da gudunmawa, Allah ka ƙara masa kariya, ka raba shi da miyagun bayi na sarari da na ɓoye. Ubangiji Allah ka kare shi da shi da mataimakansa, musamman mataimaki na ɗaya a Sheikh Muhammad Sambo Rigachikun. Muna roƙon Allah ya ƙara masa gudunmawa, Allah ya ƙara masa imani da albarka shi ma, Allah ya ba shi kariya a duk yanda yake tare da mataimakinsa shi ma a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wato mufti na 'yan agaji, uban matasa, sa'i kuma na ƙasa. Ubangiji Allah ya ƙara rayuwa albarka. Malam, muna maka addu'a, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya tsare maka gidanka, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi a rayuwa a duk yanda ake. Shugaban gudanarwa na ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, da shi da mataimakansa Alhaji Hashim Mai Atamfa Kaduna, da kuma Farfesa Sani Sagiri Sokoto, da kuma daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakinsa Alhaji Ibrahim Shu'aibu Ishaq Jos, da kuma Alhaji Dauda Kaloma Gombe, dukansu muna musu addu'a ta alkhairi. Allah ya ƙara musu gudunmawa da sakatarorinsu da dukkan 'yan majalisu da 'yan kwamitoci na ƙasa daban-daban, da kuma ainihin wato shugabanni na jihohi da 'yan kwamitoci su ma haka, local government, rassa a rassa, da kuma kwamitocin masallatai Da sauransu duka muna roƙon Allah ya ƙara mana taimako. Yan uwa musulmi, mun haɗa wannan waje ne domin ba da gudunmawa irin wadda Allah ya ƙaddara za mu iya yi domin mu karantar da 'ya'yanmu karantarwa ta musulunci kamar yadda iyayenmu suka yi mana. Mu ma ya kamata a ce mun yi, kuma muna yi. Allah kai ne shaida. Mun haɗu domin mu ba da gudunmawa irin wadda za mu iya yi. Da za mu tattaro 'ya'yanmu gaba ɗaya mu zo mu zauna a wannan masallacin ba a ce komai ba, wallahi mun koya masu wani abu wanda yake mai kyau, haɗin kai. Mun nuna musu zumunci, mun nuna musu fahimtar 'yan uwa da son juna. Duk wannan yana cikin ƙarƙashin haɗuwar. To ballantana kuma a zo a ce an ce wani abu na nasiha da malamai suka yi, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda yake ya samu wani lokaci na shekaru masu ɗan yawa, ya san cewa lallai an ba da gudunmawa a rayuwarsa a baya, iyayensa sun ba da gudunmawa, sannan kuma al'ummar da yake rayuwa da ita a zamaninsa da malaman duk sun ba da gudunmawa. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda muke ƙoƙarin tara yara a wannan lokaci, haka wato ake tara mu a wani lokaci a can baya, a zo a yi wa'azi, a karantar da mu yadda za a yi wa'azin. Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansu a Sheikh Usman Imam, Allah ya ji kansu Malam Adam Ibrahim Mai Shafi da sauran malama dai. Ga shi malam yana raye, shugabanmu na yanzu, ga man Sa'ida Hassan Jingir yana nan a raye, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka. Na sani akwai lokacin da ake tara almajirai a masallacin 'yan taya domin a karantar da su yadda za a yi wa'azi. Ɗalibi ya taho jiki na ɓari, ga manya-manyan malama, kowa ya zuba maka ido yana sauraron ka. Ashe wannan hanya ce ta alkhairi ake ɗora mu, kuma muna yi musu addu'a Allah saka musu da alkhairi. Kuma har yanzu ba a sake mu ba a matsayinmu na almajirai, akan tura mu wasu gurare, akan ba mu umarni a gabansu wani lokaci mu ce wani abu, duka dai a ƙara tabbatar da mu akan kyakkyawar ɗabi'a kafin Allah ya kawo lokacin da za mu rabu da su, ko mu riga su ko su riga mu. Wannan al'amari haka yake a tsarin Ubangiji. Don haka yan uwa musulmi, wannan abu da aka nemi a yi ba wai wani abu ne aka ce ka ba da kuɗi ba, domin agalabi mutane aka ci harka da kuɗi tana da wahala, kamar da wasu suke cewa magani da kuɗi yana da wuyar sha. To amma wannan ba kuɗi aka ce za a ba da ba, ka tattaro 'ya'yanka, wannan ma ya tattaro nasa, a zo a zauna a gabatar da jawabai da nasihu. Amma hakan ya zama wa waɗansu wani babban aiki. Kuma yanzu haka wani yana nan yana zaune a gida da shi da yaransa, an sa TV a gaba ana kallon al'amuran duniya wanda za su gurɓata aƙida da ɗabi'a da addini duka gaba ɗaya. Allah ya tsare mai kare. Wani yana nan kuma a guraren rawa suke, bai san ma a ina 'ya'yan suke ba, bai san me suke yi ba. Sai a waye gari yaro ya lalace, yana ce kai wannan zamani, wannan zamani kai. Alhali kuma kai ɗin ma kana da taka matsala. Wani kuma sai ka yana cewa yaran zamani. A ai ba wani yaron zamani, sai dai a ce mutumin zamani. Idan aka ce mutumin zamani, kai kana ciki, ɗanka na ciki, jikanka na ciki. Saboda haka duk wanda ka gani to ɗan zamani ne, domin da kakanka da babanka yau a garinku iska iri ɗaya kuka sheƙa, yau rana ɗaya kuka ji ta taɓa jikinku, iskar da ta kaɗa tare kuka ta shafi jikinku.
Duk wani abin da za a ci ko a gani ko a taɓa ko a yi magana, a zamanin ku kai amfani tare da shi. Mintin da ya wuce na babanka, kaka naka ya wuce. Mintin da ya wuce na kakanka, haka kai ma naka ya wuce, tunda kuna raye. Mintin ku ɗaya, sai dai kawai bambanci wanda Allah ya taimake shi tsakanin uba da kaka da jika da ɗa, wanda ya amfani da nasa mintin ko awar shine wanda ya ribanci zamaninsa. Tsakanin kaka da uba da ɗa da jika, wanda bai amfani da nasa mintin ba ko awar, to ya zama ɗan zamani don bai amfani da zamaninsa ba. Allah ya tsare mai kare. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, lallai ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa la tasubba dahara fa inna Allah huwa dahar. Jama'a, daina zagin zamani, domin Allah shine zamani, shi ke caccanja al'amura. Babban al'amari mai ƙoƙari mai aiki saboda Allah, mai imani da Allah, mu tsaya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah sa'ilu kullu ra'in amma star'ahu a hafiza am dayya. Allah Maɗaukakin sarki zai tambayi kowane mai kiwo da aka ba shi kiwon, da aka ba shi kiwon kiwata. Tambayar da za a yi masa shine za a bincika a gani a hafiza am dayya, shin ya tsara wannan kiwo yanda ake buƙata ko yaya? Saboda haka kaga wajibi ne ka san suwaye abokan 'ya'yanka, ina 'ya'yanka suke zuwa, meye sana'ar su, me suke ci, me suke gani, wace irin hurɗa suke yi, ina suke zuwa su kwana, suwa za su auri 'ya'yanku, su wane 'ya'yanku za su auro. Duk wannan yana daga cikin abin da ke wajibi ne akan mu riƙa lura. Amma sai kaga abin mamaki, saboda rashin samun tarbiyya mai kyau, kuma son ‘ya'ya ya riga suka zukatan wasu iyayen, mutum ahalus sunna ne, ba za ka taɓa gano ya al'amari yake ba, sai ka ji kawai ya auro ‘yar da ba ta ahalus sunna ba. Kuma a cikin wata harka ta ahalus sunna ba ka ganinsa. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. To idan ko aka zamanto ana haka, to gaskiya matsala za ta iya aukuwa. Mu yanzu a Izala Allah ya yi mana arziki ta kowane iri, kowane irin arziki Allah ya mana, sai dai mai Allah godiya. Don dama daga cikin abin da ake mana barazana a farkon al'amari, ana ba da batun aure, ina za ka je kai aure? Domin Allah ya halicci ɗan adam idan ya girma ya balaga akwai buƙatar aure. Idan ba a samu aure ba, ana rayuwa tana iya shiga damuwa. To Allah ya tsallakar da mu a wannan. Ana mana barazana da gurin da za a yi harkar kasuwanci. To yanzu Allah ya azurta mu, muna da manya-manyan masu kuɗi ahalus sunna, muna da masu matsakaita, muna da matasa na harkar rayuwar duniya. Ashe kaga ba za a mana barazana da wannan ba. Ana mana barazana kawai mutane suke kawai gurin da za ka yi noma sai a ƙwace gona. To yanzu Allah ya mana arziki, wasu ahalus sunnan gonakin da suke da su wanda suka saya, banda Allah babu wanda sai iyakarsu. Ana mana barazana a ce za a kama mu a kai mu wajen 'yan sanda. To yanzu in ka kama mu, wasu za ka kama ka kai su gurin 'ya'yansu ne, za ka kama ka wajen jikaninsu ne, ko ai barazana da sojoji. To duka muna ciki. Ahalus sunna banda Allah babu wanda ya san iyakarsu a cikin sojojin Najeriya. Ahalus sunna babu wanda ya san iyakarsu a cikin 'yan sandan Najeriya. Ahalus sunna babu wanda ya san iyakarsu a cikin DSS na Najeriya, Custom, Immigration, Civil Defense da sauransu, da sauran ma'aikata iri daban-daban, banda Allah babu wanda ya san ahalus sunna a ciki. To kaga shi yasa na ce Allah ya yi mana arziki ta ko'ina, sai dai mai Allah godiya kuma ya ƙara mana taimako yadda za mu ci arzikin ya zamanto mun ci shi ta hanyar da za ta amfane mu, ko cin zai mana amfani a nan duniya da kuma lahira baki ɗaya. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, lura da yadda lokaci ya tafi ya kamata in takaita, da fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Su matasanmu ya kamata su ƙara dagewa akan wannan aiki. Wallahi Ina ganin ya kamata ku yi census ɗin iyayen yara. Mu ɗin nan kowa ku yi ƙoƙari ku yi census ɗinsu. Nawa ne 'ya'yan wane, mazansu da matansu, ka sani lokacin da kuka taso buƙata irin ta wannan, to yana da kyau a je a samu uban yaro ko uban yara, to wane aikin da kuka samu rana kaza za mu yi shi, don haka muna kiran wane da wane da wane su zo, waɗanda ba sa nan a cewa da ba sa nan. Kuma cikin tsari muna fatan wata rana a sami yadda za a tattaro mana 'yan mata namu, mu tattaro su, ko da ba a filin irin wannan cikin masallaci ba, to mu samu wani waje da za mu iya keɓewa a tara yaran mata a yi musu wa'azin da ya dace da su suma don samun mazaje na ƙwarai da kuma nisantar lashe-lashe da kwaɗaye-kwaɗaye na rayuwar duniya. Addinin nan shine kan gaba. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara mana taimako. Wannan ƙasa tamu Najeriya muna addu'a Allah ya zauna da mu lafiya cikinta, Allah ya tsare mana dukkan matsaloli da damuwa. Shugaban ƙasar Najeriya muna masa addu'a, Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya ƙara masa lafiya da kariya, Allah ya ba shi ikon kaiwa ƙarshen mulkinsa lafiya, ya miƙa ƙasar nan ga wanda ya dace mutumin ƙwarai lafiya. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Gwamnoninmu na arewacin Najeriya muna musu addu'a ta alkhairi, ko muna roƙon Allah ya ƙarfafa zukatansu wajen taimakawa al'ummominsu a jihohinsu. Allah Ubangiji ka samu dace. Muna addu'a ta musamman ga mai girma gwamnanmu na jihar Adamawa. Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa kariya. Irin ayyuka da gudunmawa da yake badawa na wasu aikace-aikace, Allah ka taimake shi. Duk wani aikin da zai zamanto da na sani, Allah ka tsare hannunsa da bakinsa da ƙafarsa wajen gudanarwa. Kuma duk wani aiki na alashi albarka, Allah Ubangiji ka ƙarfafe shi wajen ba da goyon baya da ƙarfin gudanar da waɗannan ayyuka da Allah ya ba shi ya tabbatar da su. Kuma buƙatu na musulunci da ayyuka daban-daban da ake da su, gwargwadon da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi iko zo gabansa, to muna roƙon Allah ya ƙarfafe shi wajen zartar da irin waɗannan ayyuka. Allah kuma ya sa mu dace. Allah ya ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa, 'yan majalisu, kwamishinoni, daraktoci da sakatarori da sauran al'umma baki ɗaya, 'yan kasuwarmu, na musu addu'a Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka, Allah kuma ya tsare asara in ta zo ba makawa, Allah ya ba da kariya ma'aikata, talakawa, maza da mata da sauran al'umma, 'yan uwa marasa lafiya wanda suke gida ko asibiti ko suke tafiya da abin ajika, muna roƙon Allah ya ba su lafiya, Allah ya warkar da su. Sauran dukkan buƙatunmu Allah ka biya mana, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah saka da alkhairi. Da wannan muka kawo ainihin ƙarshen wannan muhadara ta yau cikin ikon Allah da ƙaddarawarsa. Muna addu'a maluma da suka gabatar da ainihin muhadara, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Mu da muka saurara, muka taso daga wurare daban-daban muka halarto domin mu saurari wannan karatu mai tarin albarka, muna addu'a Allah ya sanya mana mizanin mu na alkhairi. Dukkan mu muna da buƙatu na alkhairi, muna addu'a Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah kar ka ainihin ko kar ka gajiya da mu. Ya Allah ka taimake mu wannan yanayi da muke ciki na kuncin rayuwa, muna addu'a Allah ka ainihin yassara mana. To muhadara na gaba, kamar yadda aka sani, wannan muhadara an gabatar da shi ne a madadin wata da ya gabata, wato watan 6. To muhadara na gaba za a gabatar da shi ƙarshen wannan wata na watan 7 insha Allah. Idan Allah ya kai mu, to muna kira ga matasa da ma iyayen matasa da 'ya'yan wannan ƙungiya, idan aka zo, idan Allah ya kai mu wannan lokaci, to mu ba da haɗin kai, mu gayyato 'yan uwanmu da abokananmu da ƙannenmu da yayyunmu, mu cika wannan masallaci ta yadda duk wanda ya kalle mu, duk wanda ya ga yanayinmu, ya ga nan mu wannan wurin, abun za ta ba da sha'awa kuma ainihin za a fa'idanta insha Allah. To daga ƙarshe, a da dangane da yadda tsarin yake shine za mu gayyaci mai rufe wannan muhadara da addu'a, Wanda shine shugaban gudanarwa ta majalisar malamai na Yola, karamar hukumar Yola ta Arewa. Na shugaban gudanarwa ta Yola ta Arewa, Malam Rabiu Hassan, da ya zo ya ainihin rufe mana wannan taro da addu'a, da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya fi mu yabawa. Ta nan kamin tasowarsa, ina ga organizing secretary mu na kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa ya taso, to ta yi akwai abin da zai ainihin ce kamin nan a rufe taro da addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da muka gudanar da wannan muhadara ta yaranmu da iyayenmu da ƙannenmu lafiya. Muna addu'a Allah ya kai mana mizani. Na tsaya wannan wuri ne domin godiya ga waɗanda suka halarci wannan waje, babbanta shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Malam Musa Abdullahi Usman. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya kai lada a mizani. Da sauran wanda suka halarci wannan wuri gaba ɗaya, muna musu godiya, Allah maɗaukin sarki ya kai lada mizani. Umarni da ubanmu, jagoranmu, Malam Sheikh Musa Abdullahi Usman ya bayar a wannan wuri na bin census na iyayen yara, mu san yawan yaran da za su ringa halittar wannan wuri, mu kuma san yawan 'ya'yan kowa. Mun karɓi wannan umarni a karamakallahu, insha Allah za mu yi wannan aiki da sunan Allah. Za mu yi ƙoƙarin neman duk inda yaranmu suke mu zaƙulo su. Wannan aiki insha Allahu in ba gatari ba a ƙota. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya albarka ga wannan taro, ka sanya albarka ga ‘ya'yayenmu waɗanda ba su da lafiya, manya da yara da mata, muna musu addu'a Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Muna addu'a wannan ƙasa tamu Najeriya, Ubangiji Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Masu ƙulle-ƙulle wajen tada hankali a wannan ƙasa, suna wajen ƙasa ne ko suna cikin ƙasa, Allah ka tona musu asiri, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka mai da sharrace-sharracensu a kawunansu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Akwai wani bawan Allah wanda yake neman addu'a, muna fata muna tawassuli da wannan ayyuka. Ubangiji Allah ka biya masa buƙatarsa tare da mu gaba ɗaya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.